Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi, ke duniya ina za ki da mu? A ce wannan yaron da bai fi shekara 13, 14 ba shi zai irin wannan aika-aikar? Ya subhanallah. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton da dubun wani yaro ɓarawo ta cika, inda yake haura wani shago yana masa sata, wanda su kansu masu shagon ba sa taɓa gane cewar ai zuwa ake haura shagon. Akan abin da suka fi gasgata zato shine ai kawai ɓarayin zuwa suke da mukullayen su su satar su, idan suka gama sai su rufe shagon. Inda suka fi gasgata zatonsu akan cewa duk masu yi masu wannan satar to tabbas da mukullayen su suke zuwa suke buɗewa, kuma idan suka gama satar sai su rufe. Domin kuwa babu wata alama da mutum zai gane cewar ga ta inda aka ɓalle shagon aka shiga. Sai da dubun yaron ta cika sannan suka gane cewar ashe ga ta inda yaron yake shiga yake satar, da yake ƙaramin yaro ne ƙarami ya san ta inda yake shiga. Sai bayan da aka kama shi aka saka shi ya nuna ta yanda yake shiga shagon, sabida kowa ya gani ya yadda. Amma batun cewar idan da haka aka zo aka ce maka wannan yaron shine yayi wannan satar ko yake zuwa shagon yake satar, babu mai taɓa yadda in har ba hannu da hannu aka kama shi ba. Misali a ce wani ne ya ce wannan yaron ya gan shi yana satar, a je a kama shi, to wallahi in dai ba hannu da hannu aka kama babu wanda zai yadda, duba da ƙanƙanan shekarun yaron. Amma da yake ya nuna da kanshi kuma an kama shi hannu dumu-dumu, sai da ya nuna ta yanda yake shiga shagon kuma sai da ya fito. Ga kuma bidiyon ku kalli yanda yaron yake haura shagon yake satar bayan da aka kama shi ɗin.
Ƙaramin yaron ƙarfe kusan 2 yanzu na dare kenan, ga kuɗi a hannun shi ya shigo, ya zo ya shiga nan shagon. Mu a hasashenmu ma a tunaninmu kwaɗo za a saka ɗan mukulli a buɗe a shiga. Shi ne dalilin da ya bamu dama muka ƙara mukullaye a jikin shagon. To ashe shi yaron akwai dabarar da yake yi, shi ya san ta inda yake shiga, don ni kan ban ga ba wajen shiga, ga dai shi da bakin shi.
Ya kace ta ya kake shiga?
Ta nan gurin.
Ba kwaɗo.
Je ka yi mana yadda ka shiga gurin, je ka nuna mana yadda aka ka shiga wajen.
Aje kuɗin a ƙas.
Aje kuɗin da ka ɗauka. Wannan takalmin ka ne? Yi yadda kai ka shiga gurin. Taka ka shiga. Shiga.
Shiga je ka, a fiddo ka da mukulli.
Shiga ciki. Shiga cikin shagon yadda kake shiga. Can cikin shagon za ka shiga. Yanda kake shiga ba. Shiga. Saki labulan mu ga.
Ya shiga.
Saki labulan mu ga kamar yadda za ka shiga. Saki labulan kamar ba a ganin ka. To wallahi in ƙage aka wa wannan yaron, shi da kanshi gashi ya nuna yadda yake shiga wajen.
Buɗe Fito.
Buɗe ka fito. Kowa dai ya kalli yadda gurin yake a killace. Amma yaron nan ta haka yake zuwa yana shiga. Mu abin da yake ba mu mamaki ma na farko mun yi tunanin ta 'ya'yan makullaye ake sawa ana shiga.
Wallahi.
Ashe ta window ce yaron yake shiga. Kai. Kana gida kana bacci wai ne naman mun share.
Fito je ka.
Ɗauki abin da ka ɗauko. Su ne ka shiga ka ɗauko a ciki. To ga wata madara nan, wa ya ɗauko ta? Kai ka ɗauko ta? To ɗauko ta.
Zudawa ce kai? Ya kai ka zuda ta?
Biyo
Hmm? Wa ya biyo ka? Ganin ka ne yayi? To ya tafi ka zub da kuɗin ba sai ka zubar da madarar. Kuɗin ka tafi da gudu sai ka zubar da kuɗin madara ita tun a nan ka zubar da ita. To Allah ya kyauta. Yanzu da daddaren wannan za mu kai ka gidan iyayenka mu nuna musu abin da yake faruwa. Za mu ji daga bakinsu inda masaniyarsa kake zuwa. Eh, kenan dai za mu kai su.
Wannan takalmin ka ne? Ina ne su? To ai biyu muke naka ne, shi ne shaidar ɗaukan nasu da ni.
Kai ba da takalmi ka zo ba. To, idan iyayenka yanzu ko sun yi bacci in ba za su tashi ba tun da ƙarfe 2 na dare ne. Za mu ɗaure ka a gindin bishiyar can tun da cikin dare ne yanzu. Babanku yana tsaye. Ya ga lokacin da ka fito? Bai gani ba?
Ba zan yi ba kai ya waye yaran nan ya kai gida. Ba haka sata.
Ka fito. Ko? To, yanzu kama shi mu je gidansu yanzu.
Eh mana, ya gudu ne kai ma ba ma yi. Mu je mu tafi.
Mu je. To Allah ya rufa asiri. Mukan dai gaskiya saboda gobe aka ce za a yi wa tufkar hanci. Yanzu gidansu ne za mu je. Abin da ya zama matakin farko kenan. Za mu je gidansu mu tambayi iyayensa kuma mu nuna musu abin da yake faruwa. Shin haka ne sun san da hakan ko kuma ya ne aka yi? To Allah dai ya rufa mana asiri, Allah kuma ya kyauta. Ƙaramin yaro ne ko wannan? To dan Allah ina ga rayuwar shi ta girma, ya ne abin zai kasance?
A wannan zamanin babu zamanin da ake samun da youth irin wannan zamanin namu. Ka duba suturar da 'ya'ya ke sawa. Wani da kansa zai ɗauki 'ya'yansa ya kai su makarantar zamani inda za a lalata tarbiyyarsu saboda za su koyi turanci da mathematics. Don Allah za a je turanci, za a je aljanna da turanci? Za a je aljanna da mathematics? Ba zai yiwu ba. Wajibi ne mu kauce wannan. Kuma in mun sani ai ga ko aya, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, cikin suratul tahrim aya ta 6. Ai wannan ma a fili take. Allah ya ce ku kare iyalanku daga shiga wuta. Idan kuma uba yayi dukkan kokarinsa ne ya gyara 'ya'ya, duk abin da ya dace a yayi, amma 'ya'yansa ba su gyara ba har suka kauce suka saba wa Allah suka shiga wuta, a nan wannan ba zai kai shi wuta ba. Saboda annabi ma daga cikin annabawan Allah an samu ɗansa da bai yi imani da Allah ba. Ya kira shi ya ce ka zo ka bi ni, ya ce a'a, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Cikin suratu Hud aya ta nawa? 46. Allah ya maka albarka, haka ne, aya ta 46. Kaga annabi ne na Allah ya ce innahu min ahli, yana faɗa shi wannan ɗansa ne. Allah ya ce bai daga ciki, aka kore. Kaga a nan ba za ka zargi annabi ba. Wannan ke bayyana shiriya ta Allah ce, amma ƙoƙarin sanya dokoki da kula da 'ya'ya kuma wajibi ne a kanmu. Yin effort ɗin shine namu, amma sakamakon ba mu da iko, sai abin da Allah ta'ala ya so shine zai iya faruwa. Don haka in baka so ka shiga wuta, ka kula da iyayenka suna sallah ko ba sa yi, kayan da suke sawa a jikinsu ya dace da addini ko bai dace ba, ƙawayensu da suke tafiya da su sun dace ko ba su dace ba, abokanan sun dace ko ba su dace ba, gashin kansu da suke sawa ya dace da abin da shari'a ta yadda ko bai dace ba, man da suke shafawa wanda shari'a ta yadda da shi ne ko ba wanda shari'a ta yadda da shi ba. Komai a kula, a riƙa kula da wayoyinsu, musamman wannan intanet da muke gani. Double H sword ne, takwabi ne mai fiska biyu, ko a yi aikin alheri da shi ko a yi aikin sharri. Unfortunately a society mu an fi gabatar da aikin alheri da shi gaban fiye da yin ayyuka na alheri, an fi damuwa da shi da sharri. So wajibi ne uban da bai so dalilin 'ya'ya ya je wuta sai ya kiyaye irin waɗannan al'amura ne zai kuɓutar da kansa daga wuta. Ni da ku Allah ta'ala ya kuɓutar da mu daga wuta, ya sa aljanna ita ce makomar mu. Wallahu a'lam. Arama za mu
To.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas inda a ce zato ake ba kama wannan yaron aka yi ba hannu da hannu, babu wanda zai yarda da cewar wannan yaron shine yake satar. Muna addu'ar Allah ya shirye mu, ya shiri bayan bayan mu. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.